Bawan Allah, don Allah ka yi maza maza ka ƙarasa cinye abincin nan. Mun tashi rufe shagon za mu yi. Na ga ko fara cin abincin ma ba kai ba. Kuma kai ne kaɗai ka rage a shagon nan, don Allah kai sauri ka ƙarasa.
Ai na gama, ki kwashe wannan abincin kawai ki ba almajirai. Wata ma'aikaciyarku nake jira wacce ta kawo min abincin nan.
Wai Fati Bonanza?
Sunanta kenan? Wata 'yar fara dai za ki ganta haka kyakkyawa da ita mai kirki.
Tab, ai ɗazun da na ganta tare da manaja, tana faɗa masa ta bar aiki, wai ta samu wani babban aiki, har ta tafi ma. Na ji tana cewa a jirgin sama za ta tafi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Albashinta ma cewa ta yi a rarraba mana.
Kut! A maradun Allah ba zan yadda ba sai an nemo min inda take. Yanzu tana ina?
A'a, ba wanda ta faɗa wa garin da za ta tafi, amma dai ina kyautata zaton ba a ƙasar nan ba ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
To, amma kai me ya haɗa ka da ita?
Kuɗi na fa ta karɓa za ta kai wa banki.
To wallahi ta gudu da kuɗinka, kuma wallahi har a tashi duniya ba za ka sake ganin ta ba, saboda gogaggiyar 'yar duniya ce. Yaya, so nake ka haɗa min zama da kwamishinan 'yan sanda.
Yaushe?
Yau ɗin nan.
Ki je Jangul ki samu Waju zai raka ki wajensa.
Yallaɓai, wannan ne hotonsa, sunansa Janguɗo.
To amma ke me yasa kike so mu kamo Janguɗo?
Yallaɓai, kaya na ya gudu da su masu muhimmancin gaske.
Alright, a matsayina na kwamishina, haƙƙinmu ne 'yan sanda kare al'umma da dukiyoyinsu, sannan kuma yanzu haka muna kan neman sa. Saboda kotu ta ba mu umarnin kamo mata shi daga nan zuwa sati ɗaya. Saboda haka wannan karki damu, duk wani division na baza hotunan Janguɗo, lallai za su kamo min shi daga nan zuwa sati ɗaya.
Na gode, yallaɓai.
Duba da CCTV kyamara da aka gabatar mana a wannan kotu mai albarka, kotu ta gamsu da cewa Janguɗo ya zambaci Rabe da Ilu, inda ya yi amfani da layar zana ya ɓace musu da miliyoyin kuɗaɗe wanda suka karɓa a hannun 'yan kasuwa. Saboda haka, wannan kotu mai albarka ta yi hukunci kamar haka. Kotu ta ba wa hukumar 'yan sanda umarnin su kamo mata Janguɗo su gabatar da shi a gaban kotu daga nan zuwa sati ɗaya. Sannan kuma wannan kotu mai albarka ta yanke wa Rabe da Ilu hukuncin zuwa gyaran hali daga yanzu har zuwa lokacin da za a kamo Janguɗo, ko zaɓin tarar naira miliyan 50. Kotu.
A ɗayan ɓangaren kuma alƙalin kotun Mani Malam Shukur ya ba wa hukumar 'yan sanda sati ɗaya su gabatar mata da Janguɗo. Sanarwar ta biyo baya bayan da Janguɗo ya yi awon gaba da miliyoyin daloli mallakin 'yan kasuwar canji ta Lamba. Wani abin mamaki ga satar shine inda ya yi amfani da layar zana wajen tserewa da kuɗaɗen nasu. Hukumar 'yan sanda ta yi alƙawarin bawa duk wanda ya nuna mata inda Janguɗo yake naira miliyan 10. Yallaɓai, a radun Allah na san inda Janguɗo yake.
Ka san inda Janguɗo yake?
Ƙwarai kuwa Radu.
Ka tabbata?
Na tabbatar.
Idan fa muka je baka nuna min shi ba, zan maka horo mai tsanani.
Na yadda, idan ba ku gan shi ba ku harbe ni.
To mu je ka nuna mana shi.
A'a, to ai na ji sanarwar ku, kun ce duk wanda ya nuna muku inda Janguɗo yake za ku ba shi miliyan 10. Shi yasa tun daga lokacin da na ji sanarwar nan na bazama neman sa har sai da na gano maɓoyarsa.
To yanzu yana ina?
Na gan shi ya shiga wani shago.
To ina zuwa. Monsa, yawwa DPO, any update? Yanzun nan aka tabbatar min da inda Janguɗo yake. Yes sir, ai har na riga na tashi operation ba sani ba sabo, su je su taho da shi. Yawwa, ka yi daidai. Yawwa sir, sai alkawarin nan da aka ce duk wanda ya nuna shi za a ba shi 10 miliyan. Yanzu muna tare da wanda ya ce ya gan shi. Ya kake wani magana 10 miliyan? Ana maka magana ya gudu da miliyan 200. Kaga turo min account number ɗinsa na saka masa. Amma lallai ya nuna muku inda Janguɗo yake, in ba haka ba ku taho min da shi. Okay sir. Sarkin gida, mai gida, wani aiki za ka mun. Na tura maka hotonsa, ba kashe shi za ka yi ba. A raye nake son ganinsa a gabana, na san kai kaɗai za ka iya wannan aikin. An gama mai gida. Mai gida, na maka alƙawarin daga yanzu zuwa awa 28 sai na durƙusar maka da Janguɗo a gabanka. Wai saurin me kake? Na fa tura wa kwamishina account number ɗinka. Na san yana nan yana ƙoƙarin tura maka. Kai dai ka nuna mana inda Janguɗo yake.
Yanzun nan kuwa za ku ga Janguɗo ganin idon ku Aradu. To ai ni ne Janguɗo.
Kai ne Janguɗo?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi. Oga ɗaga waya, oga ɗaga waya. Yau oga, kar ka tura kuɗin nan. Ai na tura masa tun ɗazu.